Barkanku da zuwa tashar labaran duniya. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Inda za ku ji cewa asibitoci 10 sun cika da gawarwaki saboda faɗan 'yan tawayen M23 da sojoji. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tituna da asibitoci 10 na cike da gawarwakin da aka jibge sakamakon arangamar da aka yi tsakanin 'yan tawayen ƙungiyar M23 da ke samun goyon bayan sojojin Rwanda da kuma sojojin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Inda za ku ji cewa 'yan tawayen M23 sun kutsa kai cikin birnin Goma jiya Litinin, inda aka yi ta musayar wuta da tashin hankali da aka kwashe shekaru 30 ana yi, yayin da suka fuskanci tirjiya daga wasu daga cikin sojojin gwamnati. Haka zalika za ku ji kakakin hukumar agajin OCHA Jens Laerke ya ce ko a yau Talata an yi ta jin aman wuta yankin kamar yadda jami'ansa suka tabbatar. Inda za ku ji Laerke ya shaidawa wani taron da aka yi a Geneva cewar gawarwakin da aka kai asibiti Goma ya fi ƙarfin cibiyar kula da lafiyar wadda ke fama da tarin mutane da suka samu raunuka. Jami'in ya kuma bayyana samun rahotannin fyaɗe ga mata da kuma 'yan mata daga 'yan tawayen. Inda za ku ji jami'ar ta ƙara cewa Hukumar Lafiya ta Duniya Daniel Marchan ta ce an karɓi ɗaruruwan mutane a asibiti sakamakon raunukan da suka samu daga harbin bindiga, cikinsu har da jami'an kiwon lafiya da kuma jarirai. Inda za ku ji hukumar ta ce aƙalla mutane 600 zuwa 700 aka kai asibiti Goma sakamakon raunin bindiga. Inda za ku ji ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce ɗaya daga cikin asibitin ta ya karɓi mutane sama da 100 a cikin sa'o'i 24 sakamakon raunuka daga manyan da ƙananan makamai. Inda za ku ji Patrick Yusuf, daraktan ƙungiyar Afirka, ya ce yayin da suke kula da waɗanda suka samu raunuka, suna kuma ci gaba da samun kiraye-kiraye ta waya daga mutane da suka jikkata kuma suke buƙatar kai musu ɗauki. Mai magana da yawun hukumar samar da abinci
Hali ya huku mazingira kabisa iko mzuri, depuis usiku yote masasi na mabombe zililala zinapiga bwana, tunateseka sana.
Bayan faɗan da ake gwabzawa, ana kuma fama da yadda za a ciyar da su. Fatanmu Allah ya ba su zaman lafiya. Allah mu ma. Barkanku da zuwa tashar labaran duniya. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar.